Ya girmama shi har ya faɗe shi. Kawai shikenan, Allah ya faɗe shi, ba abin da ya ƙara mu Allah. Saka na haka nan kuma Jabalur Rahmati, dutsen Arfa. Kaga Jabalur Rahmati, ana kiran shi Jabalur Rahmati. Annabi ya hawi kai ne ya tsaya, Allah ya girmama shi akan duk wani dutse a duniya. Kowane dutse a duniya, in an ce Zulhajji ya kama, to Jabalur Rahmati ya fi shi, domin Annabi ya je ya tsaya akan gurin, bai sallah ba, ya yi ibada kawai ya gangaro. Tun daga nan Jabalur Rahmati ya fi kowanne. Dutsen Safa da Marwa, Annabi ya je ya hau can, ya kuma gangaro ya zawo Marwa, ya je ya dawo, Annabi ya je nan, shi yasa Allah ya ɗaukaka shi. To ashe kenan idan dutse ya zama alaman da in an gan shi za a tuna ga Allah, to ina ga abin da yake da rai, ina ga abin da yake da ilimi, ina ga abin da yake da hankali, ina da abin da yake da tunani, shine mutum. Ai duk ayan Allah, duk ayan Allah, ba ayan da ya kai manzon Allah. Annabi shine ayan Allah. In dai ka tattara gaba ɗaya duk wani aya, annabawa aya ne, manzanni aya ne, waliyai aya ne, malamai aya ne, kai halittar Allah ma duka aya ne. To dukkansu ba su zama aya ba sai da ayantuwan manzon Allah. Da Annabi bai zama aya ba, to da wani aya bai zama wani ayan ba, balle a kira shi aya. Daga ayantuwan Annabi ne wani mai aya ya zama ayan da in an gan shi shikenan sai a tuna da Allah. Shi yasa ka ji Shehu a cikin littafinsa yana cewa kashful ibasi yashabu shayhan arifal masaliki yaqihi min dariqihil mahaliki. Ka gane ko? Wato da kaga bawan Allah, da kaga bawan Allah, ba sai an gaya maka ba. Yanzu a hoto kawai, da kaga hoton Shehu Tijjani, da kaga hoton Shehu Ibrahim, da kaga hoton Shehu Atiku, da kaga hoton Shehu Gibrima, me kake cewa? Allahu akbar. Ba wanda kake tunawa sai manzon Allah. Domin mene? Kaga su da an gansu ana tunawa da sarkinsu. Su fadawa ne na manzon Allah, su hakimai ne na manzon Allah, su dakatai ne na manzon Allah. Amma yau da kaga hoton Sarkin Zazzau, da kaga dogari mai baƙin riga da jan riga, mai kake tunawa? Kana tunawa da Allah? Da kaga police, kana tunawa da Allah? Da kaga soja, in kaga police, kaga soja, ba wanda kake tunawa da shi sai shugaban kasa. Idan kaga dogari ko kaga hakimi ko kaga mai gida, mai anguwa, ba wanda kake tunawa da shi sai sarki. To haka idan aka ga waɗannan waliyan, da an gansu sai ka ji an ce Allahu akbar. To an tuna da Allah ne a cikinsu. Shi yasa Allah ma da kanshi ya sunnanta mana, idan ka gani Allah, ka yi tawassuli da shi akan biyan bukatan kai zuwa ga Allah. In kai tawassuli da shi, ba wai da shi ka yi ba, a'a, matsayin da yake da shi ga Allah, domin me? Ya ratayu da wanda ya ratayu da wanda Allah ya yarda da shi, shine Annabi Muhammadu. Ba a cin arziki? Ai ana cin arziki. To ya wanda ya ratayu da Annabi, dan ka ci arzikinsa, ka yi tawassuli da shi, ai ba da shi kai ba. Ratayu da Annabi ne kai tawassuli da shi. Ai tukunya yana samun daraja, tukunya yana samun ɗaukaka, tukunya yana samun kiyayewa lokacin da aka zo za a yi abinci. In za a yi abinci sai a tawassuli da tukunya. Ko kai waye, ba kai saka cire hulanka, ko mace ta cire dan kwali ta dafa abinci a hula ko kwano ko dan kwali ba. Dole sai an nemi kwano, ko ba za a nemi kwano ba? Kaga tawassuli, in an nemi kwano, sannan a zo a yi tawassuli da me? Sai an nemi wuta. Sai kwanon nan ya sha wuta ba, bukatan ka zai biya. In kwanon nan bai sha wuta ba, bukatan ka ba zai biya ba. To haka ahalullahi suke. Duk wanda ya ce shi ya kama Allah, shi na Allah ne, wallahi Allah ba zai bashi ba sai ya sha wuta. Ma'anan wuta, sai ya sha azaban duniya. Wani a jarabce shi da talauci, wani a jarabce shi da makiya, wani a jarabce shi da ciwo, wani ma a jarabce shi da fitina a gidan shi. Wannan fitinan da kake ji yana sha, in dai zai zama na Allah, to shine fitinan da kwano yake sha a wajen wuta. Shikenan, ba za ka san darajar shi ba sai ran da ya mutu. Ran da ya mutu, anan za ka gane ashe wani na Allah ne, ashe wani na Allah ne. To mu.